Wane mutum maganar Subhana mai girma, kowar riƙe Ƙur'ani ba zai tsiyace ba. Wane mutum maganar Subhana mai girma, kowar riƙe Ƙur'ani ba zai tsiyace ba.
وحين تصبحون. وله الحمد في السماوات والأرض وعشيا وحين تظهرون. يخرج الحي من الميت ويخرج الميت من الحي ويحيي الأرض بعد موتها وكذلك تخرجون. اللهم بك أمسينا وبك أصبحنا وبك نحيا وبك نموت وإليك النشور. أما بعد، الحمد لله على إحسانه، نحمده تعالى على توفيقه وامتنانه، ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له تعظيما لشانه، ونشهد أن سيدنا ونبينا وشفيعنا وحبيبنا محمد رسول الله صلى الله تعالى عليه وسلم الداعي إلى رضوانه، صلوات الله وسلامه عليه وعلى آله وأصحابه وذرياته وآل بيته وأوانه. Amma ba da ‘yan uwa masu albarka, bayan gaisuwa da fata alkhairi, dukkan yabo da godiya sun tabbata ga Allah subhanahu wa ta'ala da ya gwada mana wannan rana ta Lahadi, wacce take ita ce rana ta biyu ga watan Ramadan. Wato ma'ana mun ɗauki azumi na biyu a yau, kuma azumin na wannan shekara ta 1446, muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya karɓa mana shi a matsayin ibada. Kamar yadda aka sani ‘yan uwa, azumi abu ne mai matuƙar muhimmanci. Azumi babbar ibada ce. Allah ya tanaje shi gare mu don mu ƙara samun takawa. Kamar yadda Allah ya ce, ya ayyuhal ladina amanu kutiba alaikumus siyamu kama kutiba alal ladina min qablikum la'allakum tattaqun ayyaman ma'dudat. Ya ku wanda suka yi imani, an wajabta gare ku azumi kamar yadda aka wajabta ma al'ummomin da suka gabace ku. Lallai hakika in kun azumce shi yadda ya kamata za ku samu takawa. Kuma 'yan kwanaki ne ƙididdigaggu, 'yan kwanaki ne a cikin rayuwa ƙididdigaggu. Kwana 360 da ake da shi a shekara, ko kace 350 a ƙirga ta musulunci, to kwana 30 ne ko 29 ake warewa a yi wannan ibada. Kuma ribar wajen mu take zuwa. Manzon Allah tsira da aminci Allah subhanahu a gare shi ya faɗa a hadisin Imam Ahmad rahmatullahi alaihi, yana cewa as-siyamu, ko a wani lafazi as-sawmu, junnatun minan nari ka junnati ahadikum min al-qital. Azumin da kuke ganin shi wato garkuwa ce daga wuta ga dan adam, kamar garkuwar ɗayan ku in za shi yaƙi. Wannan garkuwa da idan an halbo wani abu ko an saro mutum ya kanga ko ya sa ta a jiki ta aikin da kanta garkuwar, to haka azumi yake aiki da kanshi wajen kare ma'abucin shi daga shiga wuta. Kamar yadda manzon Allah ya faɗa a hadisin Imam Tirmidhi da Ibn Majah cewa ma'aiki ya ce, man sama yawman yawman fi sabilillah zahzaha Allah wajhahu 'anil nar 70 kharifa. Wanda ya azumi nauni ɗaya tak, amma ya yi shi don Allah, ya yi shi don Allah, to Allah zai kange fuska tai daga wuta da wannan azumi ɗaya tsawon shekara 70. Wato nisan, wato ana son a ce ya yi nisa baunan sha si'un ba shi ba wuta. Kamar yadda ya ce, la yasma'una hasisaha wa hum fi mashtahat anfusuhum khalidun la yahzunuhum al-faza'u al-akbar wa tatalaqahum al-mala'ikatu hadha yawmukum alladhi kuntum tu'adun. La yasma'una hasisaha, su masu azumi ba sa jin ko motsin wuta. Ana jin wuta tana hargagi, wanda ya kusa da ita ta yi shekara 500. A wani lafazi, wanda ya kusa da ita tafiyar shekara 70 zai riƙa jin hargaginta. To su ba sa jin hargaginta, balantana hankalin su ya tashi. Akwai wata yar uwa ta samu matsalar ido, matsalar gani. Wannan banda suka kawo hari ƙauyensu.
Saboda tsorata na halbe-halben bindigogin su ta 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 halbe-halben ne kawai ta ji, ba a kama ta ba, a kama wani ta ba, suna cikin gida. Amma wannan halbe-halben na tashin hankali ya sa jininta ya hau, hankalinta ya tashi, har idonta ya ganin ya buce, ganin ya tafi dalilin wannan fargabar. Likitoci suka ce lokacin jininta ya hau, ya hawan ya yi sama sosai, har ya taba abubuwa da yawa, har ya taba ganin, kamin a samu a controlling. Ka san akwai hawan jini, ka ji ƙarajin wuta, ka ji 'yan wuta na gumza a ciki, to kowannan bai ji. Azumi ko ai fa'idan mu ce ko? Manzo Allah tsira da aminci Allah sabata a gare shi ya ce inna lis-sa'imi da'awatan inda fitrihi la turad, la turad. Kowane mai azumi yana da wata addu'a da zai yi lokacin buɗe bakin shi. Wannan addu'a da yayi ta Allah ya amsa, ba a maishe ta. Kowane mu lokacin buɗe baki ya kamata ya samu ya ga zai yi wata addu'a, kuma kar kai abin ba shiriya ba natsuwa. Ka ɗauki ɗaya daga cikin maganganun malamai da ka fahimta. Ga abinci an kawo, sun ce ga abinci an kawo, ga dabinonka, ga ruwanka gefe, an kira sallah. Kamun ka ci dabino ka buɗe baki sai ka yi addu'a. Amma magana dai wata take rajiha shine wato ga dabinon, ga ruwa in ya samu, ko abin da ya samu aka buɗe bakin da shi, sai a yi addu'a. A ce zahaba zama'u wa tallat al'uruqu wa thabata al'ajru insha Allah. Mutum ya wannan addu'a sai ya tanawulin buɗe bakin shi. In ya gama, hankalin shi sai ya ɗaga hannuwan shi guda biyu kamin a tayar da sallah, ya roƙi Allah subhanahu wa ta'ala wata addu'a kwakwara. Duk mai sacrifice bukatun mu roƙi Allah subhanahu wa ta'ala zaman lafiya a wannan buɗe bakin. Buɗe bakin yau, don mai sacrifice kowa ya buɗe baki ya roƙi Allah, Allah shi ba ƙasar nan lafiya da zama lafiya. Allah ya ba ƙasar nan lafiya da zama lafiya. Allah ya ba sauran jihohin mu lafiya da zama lafiya. Kowa ya haka. Wannan addu'a ba a maida ta, kuma sai mun ga abin da Allah subhanahu wa ta'ala zai yi akai na mamaki, kamar yadda muke gani yanzu akan maganar sauƙin abinci ko wancan ya kamo wancan, wancan ya ce dalili, ba wani dalili, Allah ne ka ba da bayi saukar da abinci min haythu lam nahtasib, da inda mu taɓa tsammani ba ma. Manzon Allah mai tsira da amincin Allah tabbata a gare shi ya ambaci cewa inna fil jannati baban yuqalu lahu ar-rayyanu la yadkhulu minhu illa as-sa'imun. Fayuqal aw fayunada ayyuha as-sa'imun fayaqumun wa yadkhulun fa idza dakhalu minhu ughliq wa la yadkhulu minhu ahadun ghayruhu. Yace a aljanna akwai wata ƙofa da ake ce mata Rayyan, sunanta kenan babu Rayyan, ai wato ƙofa azumi. Ba mai shiga daga wannan ƙofar sai masu azumi. Za a yi kira a ce ina masu azumi, su ce ga mu, a ce ku tashi ku shiga. In sun shiga sai a rufe ƙofar, daga nan kuma shi kenan ba mai ƙara shiga ta nan, an rufe. Kun ga ƴan uwa masu albarka, azumi fa'idan mu ce. To me ma'ana kalman as-sawmu? As-sawmu lugatan shine al-imsaku, al-imsak wato kamewa. Amma in ka zo ga wato abin nan shari'a, to shine wato al-imsaku min al-akli wa shurb wa shahawat, wato kamewa daga barin ci da sha da dukkan sha'awoyi, hatta ta magana sha'awar, hatta ta duba, hatta sha'awar farji, da wato wasu abubuwa na wato da farjin ɗan adam zai jaza mashi, wato ana nihin namiji ko mace. Namiji ya kare gabar shi ta farji, mace ta kare gabarta, min tulu'il fajri ila ghurubi shams, tun daga fitowar rana har zuwa faduwarta. Wannan shi ake ce ma asau. Duk abin da mutum ke sha'awa na ba daidai ba ya bashi. Wannan azumi an farlanta mana shi ranar Litinin cikin watan Sha'ban, watan Sha'ban.
Hijira ta ma'aiki sallallahu alaihi wasallam tana shekara 2, tana shekara 2 aka farlanta shi, ya zama wajibi ga kowane musulmi. Da can zabi ne, da can azumin Ramadanu zabi ne, shekara ɗaya biyu tun ma daga Makka zabi ne, dan adam zai. Daga nan sai aka farlanta shi ya zama wajibi ga kowane musulmi namiji da musulma mace su yi shi in suna lafiya kuma sun cika sharuɗa. Wannan muna roƙon Allah Tabaraka wa ta'ala ya sauƙa mana abin, ya yassara mana shi. ‘Yan uwa masu fama da baƙin ciki da damuwoyi na rayuwa, kar su taɓa manta cewa baƙin cikin rayuwa da damuwar ta cancanta ce. Baƙin cikin rayuwa da damuwoyin ta cancanta ne. In ba cancanta Allah baya mutum haka. Ka yi haƙuri za ka samu lada. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ce mai baƙin ciki na damuwa ya yi haƙuri hatta shaukatu yushakuha, ko ƙaya da zai taka Allah na ɗaga daraja ce akan wani yana bashi girman lada. Kada mutum ya taɓa tsammanin cewa baƙin cikin ciwo ba shi da lafiya kan shi na ciwo zai iya zama wata wahala ta banza da bai samu lada akan ta ba. Ya ibadantar da abin, ya ibadantar da abin zai samu lada. A yi maka rashi, wani naka ya mutu wanda kana kusa da shi kana ƙaunar shi, babban al'amari ne na samun lada a wajen Allah subhanahu wataala. Manzon Allah tsira da aminci Allah sabata a gare shi yana cewa ashaddu bala'an ila Allah al-anbiya fal amsalu thumma al amsalu fal amsal hatta yutala ar-rajulu bi qadri imani. Wanda Allah ya matsa musu a cikin jarabawa ba kamar annabawa, sannan masu biye musu a wajen imani, sannan masu biye musu, sannan masu biye musu. Haka dai Allah ke jarabta mutum gwargwadon imanin shi. Duk abin da Allah ya ɗora maka na jarabawa, kada ka yadda ka basar da wannan abin, ka ɗauka cewa haka kawai aka yi maka shi ba wata manufa a wajen Allah. Da manufa babba ta ɗaga darajar ka da samun girman lada, kuma za ka yi farin cikin abin alƙiyama ta tsaya. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce la yazalu al-bala'u bil mu'mini fi nafsihi wa malihi wa waladihi hatta yalqa Allah wa ma alaihi min khati'ati. Jarabawa ba ta gushewa ga mu'mini akan kanshi da iyalin shi da dukiyar shi, ana jaraba shi har sai ya haɗu da Allah subhanahu wataala. A lokacin an wanke masa komai da wannan jarabawa, an wanke komai. Amma fa wanda suke ɗaukar cewa sun shiga baƙin cikin rashi, ba su da abin buɗe baki yanzu a gida, kuma can ba a baro komai ba sai an yi hikimomi, ya ɗauka wahala banza ce, to wahala banza ce. Sai ya ibadantar da abin, ya san cewa Allah na jaraba shi ne li yasma'a tadarru'ahu, don ya ji me zai ce. Ko idza ahabba Allahu abda nibtalahu, sai ce li yasma'a tadarru'ahu. Idza ahabba Allahu abda, in fa Allah yana son bawa tukuna, nibtalahu yake jaraba shi, sai ya jaraba shi don son li yasma'a tadarru'ahu, kawai zai ji ta bakin shi. Yana cikin irin masu sabce-sabcen manganu, to ai mu ba mu gane kan wannan abin ba. Sallan nan dai an ce mu tsare, mun tsare. Azumin nan duk muna yi komi, amma mu gashi nan shiru. To mu ba mu san me ake nufi da mu ba, ko so ake sai mun hita mun faɗa ka faɗa mana, an ka bari ma dai ba baka za ba sai abin da aka yanka aka baka. Haka raka da akwai mutumin da ya rubuta wata wasiƙa ya ce wallahi ji yake ci kamar mahaifin addu'a, saboda kawai shi ya fahimci ba a bashi. Kaga wannan abu ai amma ka bari ai dan kanka dai. Annabin Allah ya yi addu'a an ce an karɓa, kada oti ta su'ulaka ya Musa, ya shekara 40 yana jira. Wannan fa sunna Allah ce a ban ƙasa, sunna Allah ce wanda Allah ya jarrabe mu da mu yi haƙuri. Inna rahmatallahi qaribun minal muhsinin. Ina fata Allah ya sa mu dace. Allahumma to ina ga sai abin da muka saba da shi na tambayoyi, ba mai ko ɗaya ko biyu. Salam. Wannan mai takarda na farko bayan ya yi sallama kuma ya yi addu'a gare mu gabaki ɗaya, ya ce wani bawan Allah ne ya tambaye shi cewa ya lura mahaifin shi yana fama da rashin dace da rashin sa'a na rayuwa, da abin da mahaifinsa ya sa gaba sai ga yana ta wahala kan abin amma baya samun nasara. To shi kuma gashi ya taso yanzu sai kamar ya gaji wannan abin a wajen mahaifin shi, shi ma yana gan kawai baya da dace a rayuwa, da abin da ya saka hannu a ciki sai ga abin ya lalace ko kuma ya kasa samu ya cimma abin. Ya ce shi wai da gaske ana gadon abin?
Kuma menene mafita akan abin da shi da mahaifin nasa? Magana ce mai sarƙaƙiya. Wannan magana tana da sarƙaƙiya, amma dai asalan Allah bai halicci wani bawa dan ya wahala ba. Allah bai halicci wani bawa dan ya wahala ba. In ka ga bawa yana wahala, to za ka ga zuciyarsa ce. Kuma akwai wani abun da ya faru, wato ta wata hanya ko ta wata, don haka sai ƙaddarar shi ta yi muni. Amma asalin ƙaddarorin bayi ƙaddarori ne masu kyau na so da ƙauna daga Allah zuwa ga bayi. To wani lokaci za ka ga ɗan adam sai ya yi wani abu mummuna. Wani abu mummuna ba taɓa wato sakamakon wani yake ba, kamar da Allah ce la taziru waziratun wizra ukhra, laifin wani baya shafa wani. Amma akwai waɗansu abubuwa na jini ne da ɗan adam zai yi su, sai ga abin na ta bibiya, yana bibiya, yana bibiya, sai ga abin yana iya shafar zuri'ar duka sakamakon aikin wani da ya munana aikin. Bari ba da misali. Manzo Allah mai tsira da aminci Allah su tabbata a gare shi yana cewa azawaju ikhtiyarun wa intiqarun. Ku sani aure zaɓi ne da bincike na kwakwaf. A wata ruwaya Annabi sallallahu alaihi wasallam yana cewa takhayyaru linudafikum fa innal iraqa disasu. In za ku yi aure ku bincike sosai don aure a don jijiya, ai don jini yana da bibiko. Wata faɗa sai ce takhayyaru linudafikum fa innal mar'ata talidu amsala ikhwaniha wa akhwatiha. Ikhwaniha wa akhwatiha. Wata ruwa ce talidu abaha. In za ku yi aure ku yi zaɓi don mace na haihuwar kwatankwacin ‘yan uwanta maza a gidanka, kwatankwacin ‘yan uwanta mata a gidanka. A wata faɗa sai ce ku yi zaɓi in za ku yi aure don mace na haihuwar ubanta a gidanku. To in ka ɗauki wa'innan maganganu sai ka iske wani mutum ya tafi zuwa wani aure, wanda wannan auren akwai wani abu cikin jini wanda Annabi ya ce ma ana ma raddi ko ana raddin juza in mutum ya aure mace mai kuturta ko da barasu, shi ma nau'in kuturta ne. Wani lokaci da junun, nau'in hauka, akwai nau'ukan hauka wanda yake ana gada saƙon da ba a gada, malamai sun fayyace wannan abubuwa. Da nau'ukan cuta wanda yake jini suke bi, za ka ga uba da shi, ka ga ɗa da shi, ka ga haka abin ya tafi. Wannan abubuwa suna ba ka iya kore su. To kuma haka akwai nau'in wasu abubuwa za ka ga wani abu ne na aikin ɗan adam, irin su sihirin nan, irin su bakin nan, irin abubuwa ne da yawa sai ga sun biyo. Amma asali in ka bincika sai ka ga wato lafiya lau Allah ya halicci wannan mutum, zai iya mu'amala ta nema, zai iya samu, zai iya cin nasara, zai iya komai. Wani abu ne aka jefa masa na fitina ya zama nasarar tasa ta taƙaitu da irin aikin shaidanu kuma ta wannan ba ta aikin jini ba. In ka ce an kawo canfi cikin wannan magana, sai ce kada ƙara da ma test a asibiti. Ya yi canfi ne. Ai shi ma test a ce a auna a gani malaria ce ko typhoid, canfi ne. Kawai ka dogara ga Allah. A yau dama akwai mutanen da yake su ba sa magani, ba a yi musu kaza kaza kaza. To ka zama cikin su. In ko haka sai asibiti aka ce za a bincika a ga farar masassara ce ko me ko me, to ɗaya yake da irin wannan bincike binciken a gano wannan me yasa shi baya progress, me ya faru. Sai sa Bahaushe ke cewa labarin zuciya a tambayi fuska. Masana suna wani la'akari na duba yanayin setup na jojin ɗan adam, jojin idon shi na ɗabi'a, jojin idon shi makarai, wane ne. Masana sun san wannan. In akwai wani abu wrong game da ɗan adam, masana za su iya fahimta cewa ɗabi'a wannan ta sauya, zai kuma iya samun wa'incan matsaloli. Malaman tauhidi ba su san irin wannan karatu, amma dai haka yake, ana gada abin da ya taƙaice, ana gada. Kuma sannan ka umarci mahaifinka ya ci gaba da azkar, yana neman tsarin Allah daga sharrin ɗan adam da aljini. Kai ma ka shiga azkaru sosai, sallar asubahi, sallan la'asar, ko kuma sallar magariba. Kuma Ka lazimci dama a cikin komai, in ban da wurare guda huɗu. Ka lazimci dama sosai, ci da sha, miƙawa, amsa, komai ya zama dama kake damantawa. Amma hita masallaci ka riƙa hita da hagu, shiga ban ɗaki ka riƙa shiga da hagu, gusar da najasa, wato abin da za a wanke bauli ko ba haya, ka riƙa sa hagu. Sannan kuma wato a cire taguwa ko cire takalmi ko cire wando, wajen farkon cirewa ka riƙa cirewa da hagu, wajen farkon sawa kuma sauran komai kai dama in banda kuɗin nan, komai kai dama. Kuma lazimtar ta'ammuli da yawan sunna manzon Allah ta sa turare, sa kamshi, ya zama last kwabo na ka sau turare anytime kana yawan ta'ammuli turare, kar ka canfa, kar ka ɗauka sa aka tana kan turaren. Sunna ce ta manzon Allah yana son turare, ka riƙa yawan ta'ammuli da turare. An tambayi manzon Allah, me yasa kake yawan ta'ammuli da turare? Ina alaka da mala'iku rahama, ban son shedanu kuma su riƙa watsu wanda su shedanu ba su son kanshi, kullum suna son wari, shi yasa suke ban ɗaki, suke ina sunanta Ebola, suke mayanka inda jini ya ruɓe ya wari, su sun fi son wari. To kanshi na takura musu, ka zama kai ma abocin kanshi. Zuciya tana inshirahi, rai na tohuwa, shedanu na yin baya baya, mala'ikun rahama suna matsowa. To Allah ya sa mu dace. Allahumma amin. Tambaya ta biyu ce, malam, ina son ƙarin bayani akan mudaraba. Mudaraba da murabaha da muhaƙala da musaƙa da sauran nau'ukan kasuwanci wanda shari'a take ambatawa, hanyoyi ne halattattu da ya kamata a ce musulmi suna bin su, saboda abin da na faɗa yanzu. Shi yasa manzo Allah ya koyar da mu haka, kuma ya ta faɗa cikin hadisan shi cewa wato ma yaqulu min najwa thalathatun illa huwa rabi'uhum wala wala haka nan. To sai ya ce wato Allahu salisu sharikai ko rabi'u al-mushrikina ko khamisul mushrikina ma lam yakun ahaduhuma al-akhar. Ana son musharaka, shi yasa manzo Allah ya sa kasuwanci akan musharaka. A Madina ma sai ya haɗa mutum biyu. Allah shine na ukun mutane biyu da suka haɗa za su yi kasuwanci. Akwai wasu mutane suna da rashin dace, arzikin su kuntatacce ne, suna da arziki kuntatacce, wasu kuma suna da dacen, wasu kuma suna da yalwar arziki, komai suka taɓa za ka gani suna samun dace a ciki. To ana son kullum kasuwanci ya zama tsakanin mutane biyu, uku, huɗu, 20. Wancan na da ƙwarewa, wancan na da kuɗi, wancan na da wuri, wancan na da lokaci. Kowa ya kawo abin da yake da shi a saya. To kai lokacinka mun sayi shi 100,000, kai ne mai kula da abubuwan. Gonarka mun ɗauke ta haya 200,000, shi ne abin da ka saka na riba. Kai kuma ƙwarewar ka mun ɗauke ta 500,000. Kun san ƙwarewa tana da muhimmanci jama'a, ilimi ne ya fi komai tsada. Ya ƙwarewar ka mun saya 500,000, kai kuma kawo miliyan 1, kai mai kuɗi, za mu yi noma. To wannan shine mudaraba, shine mudaraba. A wani language shine, to zai iya zama murabaha, amma dai shine tsantsan mudaraba. Ina ga shine ɗan takaitaccen bayani kan abin. Na? Eh, na'am. To ya ce a ji hankalin mutane kan alkhairin da ke cikin mudaraba. Kullum in mutum zai kasuwanci ya kamata ya jawo waɗansu. Shi yasa kuke ganin turawan nan sun yi mana gaba. Su komai nasa kamfani ne. Sun san amfanin kamfani. Zai ga mutum na da kuɗin zai iya kafa kamfanin biliyan 1. Amma sai sa miliyan 800, sai ce 200 a jawo mutane. Kowa ya zo ya sai share. Wannan saka share nan sai kowa ya zo da irin albarkashi. Sai ga abun yana ta abin nan. Kuma abun sai ya daɗe, sai ga an shekara 100. Yanzu irin kamfanin nan turawa irin su May and Baker ɗin nan, ko irin su kamfanin Pfizer, irin su JW Bush, irin su kamfuna ga suna da kamfani shekara 200, shekara ɗari kaza. To ai mutane da ke ciki sun yi 100. Wannan ya gadar, wannan ya gadar, wannan ya gadar. Kowa kuma da albarkar shi ya zo da irin dacen shi ya zo. To kai in ka tsaya iya kai da dacen ka da irin naka, in ka kifa sai ka kife gaba ɗaya.
Da akwai albarka ciki. Za ka tafi kana iya tafiya gaba ɗaya, in ko akwai sauran mutane da kuma ce kai a ina dabara iri kaza ko mai kaza, kada kamfanin nan haye kare. A kai ni na san kaza bari a yi, sai ga kowa ya kawo nashi abu sai a miƙe. Sai a miƙe. Yasa kamfanin mu arewa ba su dorewa da mai su ya mutu sun mutu. Sai ga babban kamfani an saka manyan dukiyoyi a ciki, amma mai suna mutuwa ya mutu. Kaga ba daɗi. Ba daɗi. Allah ya sa mu dace. To sai wata tambaya wadda zan ɗauke ta bashi, ya ce waɗanne irin ɗabi'u ne ake faɗa idan mace na da su a rabu da ita? Ɗabi'u ne suna buƙatar ɗan samu damar tattaunawa. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ana rage mace akan abu 12, 11 ko? Na ambace wasu daga cikin maganata. In mutum ya auri mace daga baya fahimci tana da junun, tana da juzam, tana da barasu, tana da rataku, tana da natal fam, tana da natal farj, da wannan duk aka ambace su, mun tattauna su gobe. To ana iya rage wannan macen, kuma ya halatta wanda ya wannan aure ya saki, saboda gudun kada abin ya bi zuri'arsa kuma wahala ta dore. Da wannan ne malamai suke kiyasin a awon genotype ko ASAS da waye da ake ta magana. Domin ba abin lokaci sai mu tattauna shi gobe insha Allah. To malam, bismillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. هو الله الذي لا إله إلا هو عالم الغيب والشهادة هو الرحمن الرحيم. هو الله الذي لا إله إلا هو الملك القدوس السلام المؤمن المهيمن العزيز الجبار المتكبر سبحان الله عما يشركون. هو الله الخالق البارئ المصور له الأسماء الحسنى يسبح له ما في السماوات والأرض وهو العزيز الحكيم.
Na'am. Muna nan cikin karatun suratul Hashr, aya ta 22 za mu tashi. Malam ya ce walamma wasafa ta'ala al-Qur'ana bil azm. Wa ma'lumun anna azama sifa tabi'un li'azami al-mawsuf. Yace da Allah madaukakin sarki ya ambaci girman Al-Qur'ani har ya ba da irin tasirin cewa law anzalna hadha al-Qur'ana ala jabal, to kuma sai ya ambaci tasirin wato wanda yake Qur'anin nan sifarsa ce. To kuma an sani cewa shi as-sifa wato tattabi'ul mawsuf fi kulli halin. Mutanen Hausa sun san wannan ko. Annatu yatbi'ul manqut fi ma'rifatihi wa jarrihi wa nasbihi wa komai. Duk abin da na'atu ya samu, man'ut zai samu. Duk abin da sifa ya samu, mawsuf zai samu a nahwu. Sifa tana bin wanda aka sifata a cikin komai. To tun da dai Alqur'ani ya samu wannan girma, dama sifa ce ta Allah. To ai shi Allah mai sifa shi ya fi cancanta da girma akan wannan. A nan kaga aqida ta Ahlus sunna sun tafi cewa Allah subhanahu wata'ala wato Qur'ani sifarsa ce. In kawai ya tabbata Qur'ani sifa Allah ce, to ba halitta ba ne ba Qur'ani. Da duka sifofin Allah gaba ɗaya ba halitta a ciki. Duka sifofin Allah, duk sifar da ka ba Allah, afwan, duk sifar da Allah ya ba kansa, ka ambace ta a matsayin sifa, to wannan sifa azal ce. Azal ce. In an ce azal, abin da bai mafari ba. Allah ko bai mafari ba. Kalmar jingina cewa wa ya halicci Allah, ko ka ce Allah shi ya halicci kanshi, ko ka kawo wani abu da yake wato halitta ce ko kirkira ce ka jingina ta da Allah a cikin samuwa ta yi, Wannan abin shi ma zunubi ne babba. Allah azal ne, bai mafari ba, ba yin shi aka yi ba, ba shi ya kan shi ba, azal ne shi, azal ne, azal na azal. Wato tun ka ce babu sammai duka gaba ɗaya, babu ƙasai, babu gabas, babu arewa, ba kudu, ba yamma, tun ba ƙasa, ba sama, ba ruwa, ba rashin ruwan, tun babu babu, don babu ma halitta ce yin ta aka yi. To tun babu babu Allah yana nan. Kuma kar ka tafi da hankalinka cewa sai ka gano wannan abu, bai ganuwa, ka bar shi haka, ka bar shi haka. To tun da dai shi azal ne, bai farko ba, duk wani halittu da kake gani an yi su, ya faɗe su, sammai bakwai da ƙasai bakwai da duka, za a wayi gari ya sake bata su. Kama bada'na awwala khalqin nu'idu wa'adan alaina inna kunna fa'ilin. Yace wa laqad katabna fi zaburi min ba'di dhikri anna al-abda yarithuha ibadi as-salihin wa inna fi hadha la balagan liqaumin abidin. Yace kaman yadda da can ba komai ba kowa, sai na kuma sake mai da al'amarin haka, koma sai ni kaɗai, sai ko yan aljanna a cikin aljanna kawai sai aljanna. To Qur'ani magana ta Allah da ya ce wa kallama Allah Musa taklima, Allah ya yi magana da Musa magana. To maganar wannan tunda ta magana sifa Allah ce, to ita ma azal ce. Saka shi Qur'anin nan azal ne, sifa Allah ne. Saka ba za ka ce wato Qur'ani halitta ba ne ba. Kun ga Mu'tazila da sauran masu waɗansu aƙidu suna cewa Alƙur'ani halitta Allah ne. Wannan ya kawo rigingimu da yawa a cikin malamai lokacin ana ta fama cewa Qur'ani halitta Allah ne ko sifa Allah ne. Duka Ahlus sunna sun tafi cewa Alƙur'ani sifa Allah ne, ba halitta ba ne ba. To tun da dai sifa Allah ce take da wannan girman, cewa inda za a saukar da ita akan dutse, da dutsen ya lalace, da ya rugurguje, inda za a sa mai tamyizi, a sa mai ganewa da sanin sha'anin Allah da girman shi yadda ɗan adam ya sani. Wanda ke wani bai san girman Allah ba, bai san sha'anin Allah ba, don bai zuwa inda ake ambata girman Allah, balantana ya ci ko bai zuwa, balantana ya ji. Amma dai girma, Allah yana da girma, kuma girman na girma, yana kuma da ƙasaita da cancanta da wadata irin wadda take, wato ba wani hankali da ke iya hakaito wannan. Yadda Allah subhanahu ta'ala ya halicci duniyar nan tamu, ya zama ita wannan duniyar ‘yan digagga ne akan waɗansu duniyoyi, ya saka abin da ya so ya saka a ciki, ya saka ya halittu ga sunan bila haddin la tu'ad wa la tusa, kuma ko ina hidima ake, ko ina bauta masa ake, ko ina cancanta ake gwargwadon yadda ya so. Mu ne nan muke harkokinmu, to ba iyakacin hidima Allah a nan ta tsaya ba, akwai hidindimun Allah ko waɗansu wurare da yawa ina ce ta abinsa. Saboda haka madaukakin sarki Allah wannan buwaya tashi da wannan izza tashi, sai ya ce atba'a zalika bi wasfi azamatihi ta'ala, fa qala alladhi alqur'anu kalamu. Sai ya bibiyo da wannan wato bayanin sunan shi da sifofin shi bayan bayanin alqur'ani. Sai wannan da yake alqur'ani maganarsa ce, sai ya ce huwa Allahu alladhi la ilaha illa huwa alimul ghaibi wash shahada. Shine Allah wannan wanda babu abin bautawa bisa gaskiya da cancanta sai shi, alimul ghaibi, wanda ya san duk abin da ke fake, abin da ake ce ba gaibi, wa shahada, kuma yana halarta akan wannan abin da kai baka san shi ba, a wajen ka gaibi ne, ni ban san shi ba, ku ba san shi ba, mala'iku ba san shi ba, sauran halittu duk ba san shi ba, gaibi ne a wajen su. To shi Allah subhanahu wataala ya san wannan abin kuma yana nan halarci a kan shi. Wannan kalma ta huwa Allahu la ilaha illa hu, ciki ake samun wato ismullahi al-azam. Shi yasa duk inda annabi ya ce sunan da ake samun sunan Allah al-azam, zaka ji ana magana kan Allahu la ilaha illa huwa. An ce akwai sunan Allah al-azam cikin suratul Baqara ko? Sai annabi ya ambaci abin ayatul kursi.
An ce akwai sunan Allah a cikin Alu Imran, sai aka ambaci wannan ayoyi na farko farkon Alu Imran. Sai aka ambaci akwai sunan Allah a cikin suratul Hashr a wannan wurin, al'azam allazi idza du'iya bihi ajaba, wanda in an roki Allah da shi zai amsa. Wato yana da kyau wannan sunan Allah mu riƙa bashi girma, mu riƙa bashi martaba, mu riƙa bashi sanuwa cewa wani abu ne mai matuƙar muhimmanci. Annabi Musa alaihi salatu wasalam ya ce, ya Allah, ina roƙonka ka bani wani suna, wani sirri, wata addu'a wanda idan na roƙe ka da shi za ka amsa, kuma ba ni ba, duk wani mai roƙon zai roƙe ka da shi ba ka kau da kai. Allah, ina son ka bani wannan sirrin. Sai ce, ya kai Musa, idan kana son ka zo waje na da amsuwa cikakka, ka ce la ilaha illallah. Annabi Musa sai ya sadda kai, ya ce, ya Allah, ba wannan ba, wannan ai ga nan bakin kowa. Ni wani abu nake so ka bani special wanda ba wanda ya san shi sai ni, sai wanda nake so in gaya ma. Wannan kalmar kamar ai ga ta nan bakin kowa, la ilaha illallah, la ilaha illallah. Ya Allah, ba ita ba, wata bakuwar kalma. Sai ce, ya kai Musa, wallahi in dai a girma ne da matsayi ban da kalmar da tafi la ilaha illallah. Baka sani ba mulkin Allah da al'arshin Allah da kursi da lauhu da kalam daga baki ɗaya ƙauna ta tsaya ne akan la ilaha illallah. Sai ce, ya Musa, law wudi ala ilaha illallah ala kafi wa samawati wal aradin wa ma bainahunna ala kafi ma ada ana lamalat bihinna la ilaha illallah. Yace da za a samu wato ma'auni a daura la ilaha illallah akan ma'aunin haka, a ɗauki sammai bakwai da ƙasai bakwai da abin da duk ke cikin su a ɗaura akan tafi ma'auni ɗaya, la ilaha illallah za ta rinjaye su gaba ɗayan su. La ilaha illallah abu ce mai nauyi. Shi yasa wata faɗa manzo Allah ya ce ummati hadhihi ummatu la ilaha illallah. Wato al'umman nan ta al'umman la ilaha illallah, ita kadai aka ba la ilaha illallah da yawa, yadda in an faɗe ta abin da take nufi, kai mai karatu ko mai sauran karatu da ya kaji, babu abin bautawa bisa gaskiya da cancanta sai Allah. Tauhidi kenan. Ina son a tsaye da wannan. In ka ce Muhammadu Rasulullahi, to bautar da nace zan yi ma Allah ba zan yi ba sai akan abin da Annabi Muhammadu ya zo da shi. Ba zan yi bautar ba sai na ga stamp na Annabi akan wannan bautar. Sai shine ma'anar la ilaha illallah Muhammadu Rasulullah. To duk musulmi zai tashi da bacci daga bacci, da me yake fara? Ashhadu an la ilaha illallah, da ita yake tashi. In ya tashi asbahin farko kuma zai ji da ko ina suna la ilaha illallah ko ina, ashhadu an la ilaha illallah guda uku guda biyu, can ƙarshe ya gama da la ilaha illallah. Wancan ladan yayi, wancan yayi, wancan yayi. In yi alwala, in mai tsare sunna ne, in ya gama alwala me zai ce? Ashhadu an la ilaha illallah. Kaga an sunnanta masa wannan. In ya zo ya kafa sallah, zai yi sallah a cikin tahiyyar shi da surar da zai karanta da Fatiha, duk la ilaha illallah ce. In ya taho masallaci za a kabbar sallah, ladan zai ce ku tsaya, ku tsaya, abin da ya ce ku tsaya jama'a, ku tsaya, ladan tuna masu Allah. Kamun a fara sallar nan me muka zo yi? Allahu akbar, Allahu akbar, ashhadu an la ilaha illallah. Sai ya faɗi wannan sauƙi. Haka cikin tahiyya, haka a sallame. In ka ɗauki la ilaha illallah ta kai ta komo a cikin yau da goben mu. Kullum kuma faɗa muke, amma ɗan bai gane. Kullum cewa kake ba zan bauta ma kowa ba sai Allah, bautar yadda annabi ya zo da ita. Amma kuma ga kanan gidan boka, ko gashi nan dai, amma ga ta nan gidajen malaman tsibbu, amma ga sunan a cikin camfe-camfe na karya la ilaha illallah da yi mata rauni. Wanda in ka faɗi la ilaha illallah ka tsaya kanta. Yace huwa Allahu alladhi la ilaha illa huwa, shine Allah wanda babu abin bauta bisa gaskiya da cancanta sai shi. Sai ce huwa rahmanur rahim. Bayan ya faɗi wannan kuwa ya kuma sai ce shine fasarki dan alimul gaibi, masanin gaibo ba. Ka kalli wannan gaiboban da ke akwai, sai ka ji kana sha'awar ka tafi cikin wasu duniyoyi ka ga abin da ake ciki ko? Sai ka ji kana zakuwa zuwa an ce yan sama jannati sun shiga cikin wata, sai ga ban da ba akwai tsotse ba da yawa ga kada san rai. Da ya kamata ka je ka gano irin wannan gaiboban. To su kansu akwai gaibun da suke zakuwa su je ba ta zuwa. Sun taba zuwa duniyar Mars? Ba ta shigowa. Sun taba shiga abin nan Fuluta ko Jifuta?
Duk 'yan duniyoyi ne ga su nan, 'yan ƙananu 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 ga su nan. In ka faska ka tafi cikin waɗansu duniyoyi da ake magana irin su manyan taurarin nan, irin su zuwa ɗin nan, wanda ma'aiki ya ambace su da irin matsayin girman su. Rana ga ta nan, rana ce cikin duniyoyinmu ne na irin na wannan solar system namu. Nan kusa kusa ba, ba kai sama ta ɗaya ba. Amma ya girman rana yake da gaibobin da ke cikinta Allah kaɗai sani. Abin da ke cikinta na zafi ya hana duk wani mahaluki kowane ya iya isa cikinta, wato da ɗan tsakanin tafiya haske na kilomita triliyan 1 ba iya isa sai ta ƙona mutum da sun shiga. Haske yana tafiya a cikin kowane sakan ɗaya tsawon mene ne? Mita a kilomita 300,000, 340,000 yake ci duk ƙiftawa ido. Haske in ka aike shi duk ƙiftawa ido sai ya ci kilomita 340,000. In ka aike shi ya shekara tiriliyan 1 na tafiya ya isa wajen rana, wato kamin ya isa da wannan ta ƙona shi don zafinta. Amma kuma kar ka yi mamaki, al'ummu ne ciki, wasu halittu ne ciki. In ka ɗauki duniyar wannan kasa ka saka ta cikin rana, sai ka ɗauki wajen miliyan nawa ta duniyar muka saka a ciki. Ka ga halittun Allah suna nan da gaiboban shi, shi kaɗai sa abin da ke ciki. Kuma in ma ka ƙi bautar, za a bauta masa. Ko ka ƙi. Tunda yanzu ka kalli rana da inda ta yi abu bayan, ba ka dube ta. Ka kalli inda ta tare, ka kalli sauran sama. Ko? To ita ɗin ta fi duniyar mu girma sau biliyoya, to ya girman sama take? Kaga girman Allah girma ne. Wanda shi kaɗai san abin da ya ɓoye cikin sha'ani, kai hankali ka bai iya kai ya fasu. Sai ya ce wa shahada, kuma duk abin da halittun nan suke yana nan ake. Ya sani kuma ala ya alamu man khalaqa wa huwa al-latiful khabir. Ashe wanda ya halitta a ce bai san abin da ya halitta din bai san gaibin ta. Wa asirru qawlakum aw jahru bihi innahu alimun bi dhati. Halittun nan kaga ko su faɗi zancen su ko su bashi a cikin kirata, gaba ɗaya Allah ya san abin da kowa ke nufi. Mala'ika ne, kiyashi ne, tsutsa ce ko kwaɗo ne, ko wani tsuntsu ne da ke tashi cikin sama, gaba ɗaya Allah ya san buƙatun su ko ba su faɗa ba, ya san ƙudurorin su ko ba su faɗa ba. Wannan sufa babbar sufa ce daga cikin sufofin Allah, alimul ghaibi wa shahada. Ya san gaibo ba kaka kuma yana halarci a kan, ma'ana yana sanar da duk abin da wani bawa ya rubuta ko mene ne. To tare da haka kuma sai ce huwa rahmanur rahim, shine kuma mai rahama mai jin kai. Kada ka ji wannan buwaya ka ɗauka za a yi zalunci cikin ta. Shi kaɗai ya buwaya baya zalunci. An ba mu wasu kuɗi. Wasu kuɗi aka ba mu, sai wani yayan mu ya rabu. Kawai sai yadda ya so raba. Sai wani wa sai ce haba habawa da sai a guji sunan shi. Ya za ka yi kai kuma su kullu kabirin zalimin illa Allah. Kai zalunci ce ai kullu kabirin zalimin illa Allah. To me ke kawo zalunci ba girman ba in ba ka so kawo sauran. Kuma ya hawo ya zauna bisa ya raba kuɗin biyu daidai, ya riƙe rage su kuje farma sauran ya ta mazurai. Shi ba wanda cika yi ba girman ke kawo zalunci ba ka san sauran kawo. Sai ka iske hukumomi da ke zalunci girman ne suka yi bindiga ce da sojoji da kotuna da suke aka mace ka baka da abin. To su ma wannan masu zaluncin ba da suna ai abin da ƙarfin ne ƙarfin ne. Daga ina ce? Daga nan? To wane ne ya girma bai yi zalunci ba? Girma na adalci sai girman Allah. Da ya ambaci sifa sai ya ce kuma ma'a zalika wa huwa rahmanur rahim, shine sarki mai rahama mai jin kai. Ba za ka gane wannan ba sai ka ɗauki mulki na shugabannin da muke da su yanzu. Yanzu ba a yi majalisar dokoki ba a Abuja? Dokoki take ta yi ko? Nan akwai majalisar dokoki a nan jihar, dokoki take ta yi ko? To je ka ji dokokin. Dokokin gabaki ɗaya na danniya ne da zalunci. Me yasa na ce haka? Za ka iske dokar da ake yi, wanda ya yi kaza a yi mai kaza, wanda ya yi kaza a yi mai kaza, dukkan sakamakon za ka ji azaba ce.
Ka gama karanta lokacin baka jin sun ce to amma wanda ya kai shekara 20 bai laifi ba, a gina mai gida garinsu, a ba shi 500,000. Wanda ya kai shekara 40 bai taɓa laifi ba, a gina mai gida Kaduna, a ba shi miliyan 50, sakamakon bai taɓa saɓa ma gwamnati ba. Wanda ya kai shekara 60 ya zama cikakken ɗan ƙasa, a gina mai gida Abuja, a ba shi miliyan 100 ya ta shagali ne. Ba su tuna wannan, ba su san ka ba sai ka yi laifi. Duk nagartar ka ba ruwansu ba, kana can ɓoye nagartacce. Doka ko ta hanya ba ka saba, to sha zaman ka can, ita talaucinka, su ta cin kuɗin. Amma kana saɓawa to ranar za a hito da kai waje. Amma shi Allah ba haka yake ba. Sai ce innal ladhina amanu wa amilus salihati lahum jannatin tajri min tahtiha al-anharu dhalika al-fawz al-kabir. Ko sai ce innal ladhina fatana al-mu'minina wal mu'minat thumma lam yatubu falahum adhabu jahannam wa lahum adhabu. Ai haka yake faɗa, wanda ya man nagarta mai kaza, sai ka ji adalci na Allah, in gina mai gida aljanna, in zauna da shi lafiya, in ba shi lafiya, in mace kaza, in mai kaza, in mai kaza. Wanda ya saɓe ni shi kawai sai in mai azaba. Ka ji balance and equity, ka ji justice. Ai doka a faɗa, in kai nagarta a yi ma kaza, in ka saba a yi ma kaza. To su kawai in ka saban ne za ka taɓa jin wani abu na nagarta a wajen su, in ka yi za a baka sawun sakamako, babu. To amma Allah sai girman shi ya girma ya wuce duk girman masu girma, kuma sai zama adali, ba ya zalunci. Ya ce ina sunan ya wannan aya take? Wa cikin ƙarshen aya na cewa wala yazlimu rabbuka ahada, cikin suratul Kahfi, wala yazlimu rabbuka
وقل الحكم ربك.
Wa ardu wa uridu ala rabbika saffan kama ji'tuna awwala khalqan to Allah na jalin fawida yau wato ita to ta gaban tawuri alkitabu fatara almujrimina mushfiqina mimma fihi wa yaquluna ya waylatana ma li hadha alkitabi la yughadiru saghiratan wala kabiratan illa ahsaha wa wajadu ma amilu hadira. Sai ce wala yazlimu rabbuka ahada. Tare da haka nan a duk an yi abin da aka yi, Allah ce sai mu bujiro da ma'aunai a taho duk a aje kayan awo, sannan kankanin abu da mutum ya yi ko babba gashi nan halarce. Har mai laifi ya ce mali hadal kitabi, me yasa wannan littafin la yugadiru sagiratan wala kabiratan illa ahsaha, bai tsallake dan kankanin abu ko babba sai ya zo da shi. Wa wajadu ma amilu hadiran, ne samu abin da ya aikata gashi nan halarce. Sai Allah ce kuma duk da haka nan wala yazlimu rabbuka ahada, Allah bai zalunta kowa. Duk abin da ka gani wurin nan kai kai shi, duk aikin da ka gani wurin kai kai shi, ba wani haka ji ya ce ya rinka wallahi rabbina ma kunna mushrikina. To wallahi Allah ba mu shirka, wallahi ba ni ba ne ba wannan. Kila dai kamace dai kila ko da yake nan cikin anguwan mu akwai wani mai suna irin nawa, je ta ai ta fama da shi. Eh, to sai an zo an tsaida masa shaidu cewa Allah bai zalunce ka ba, duk abin da ka gani kai ne kai kai abinka. Wa huwa ar-rahmanur rahim, shine kuma mai rahama mai jin kai. Wa huwa Allahu alladhi la ilaha illa huwa al-malikul quddus, shine dai Allah wannan wanda babu abin bautawa bisa gaskiya da cancanta sai shi. Al-maliku, wanda ke da mulki, mulkin kuma wanda ya fi ƙarfin kowane mulki. Al-quddusu, wanda yake abin tsarkakewa, wato daga ƙadasa, al-qiddisuna, al-muqaddisu, wato wani abu wanda yake mai tsarki ne, ko da ka ƙi tsarkake shi to tsarkin shi ya tsarkake shi, ba inda za ka iya goga masa wata da nasa ko ƙazanta ko rashin cancanta ko kusa ne. Allah subhanahu wataala tsarkin shi ya kai ko da kana son ka zo ka yi wata mu'amala da shi, ba za ka yi hudda da shi ba yanzu. Hudda ka dai da mutane ne, da aka ce za ka samu lada in ka gyara, za ka samu lada da mutane ne fa. Ka kyauta, ka yi magana mai kyau, ka zo masallaci a yi sahu da kai, ka yi sadaka, ka yi kyauta, ka je haji, duk abin da za ka yi da mutane ne, ba ma da mala'iku ba. Don haka antum shuhada'ullahi fil ardi, mutane suna shaidan Allah ban kasa. Ba za ka iya cutar da Allah ba, ba ka iya cutar da shi. Ko da muke wata magana ana cewa saban Allah, wane ya yi saban Allah, kawai dai Bahaushe na faɗa haka ne, amma ba ya saban kanshi dai. Yau da aka ce kakka ci alade, ai don lafiyar ka ne.
Jarabawa ce, gwaji ne kuma don lafiyarka. Amma alade don ka ci shi baka kwari Allah ba, baka ba Allah bai cutu ba ta kowace irin hanya, kai ne zaka cutu. An ce kar ka sha giya, kar ka je kai tambele ne ka zo da mutuncinka. Shine fa kawai duk abin da ka gani a da aka ce haramun ne zina, zinar ai baka san ai maka, tunda in kai zina ko in yayi zina ai yayi ne da yar wani ko da yan wani, kanwan wani, matar wani ko uwar wani. To shi da wa yake so cikin wannan ayi ta da tashi, da uwar shi ko da kanwar shi ko yar shi ko yadda ya haifa ko da wa? Ai shi yasa aka ce kame, to shi ma wancan ya kame. Cin naman mutane da aka ce karkace, ai ba ka son ka zo ka iska wasu jama'a suna tattauna ka. To shikenan an hana ka hannu na hannu mun haɗu, ba mai tauna wani bayan bayan da abin da bai so ba, shikenan ba. To duk abin sila ce ta zama lafiya tsakaninmu, abin kai zai amfana. To ce kaga a ce maganan ka saɓi Allah, ka dai saɓi kanka, ka saɓi kanka dai. To sai ya ce huwal maliku, shine Allah mai mulki, mamallakin komai, alqudusu, wanda yake mai tsarki, at-tahiru, wato mai tsarki, amma la yaliqu bihi, ga abin da bai cancance shi ba. Assalamu zu salamati minan naqaisi, kuma shi kubutacce ne daga duk wata tawaya, duk wata tawaya Allah ya kuɓuta daga gare ta. Al-mu'min, shi Allah shine al-mu'min. Da ya ce al-mu'min, in ka ce mutum al-mu'minu, sifa ce mai kyau, ya yi imani da Allah kenan ko? Al-mu'minu ya yi imani da Allah, ya yi imani da manzo, an zo ya sallama ya miƙa wuya. To shi al-mu'minu nan ma'anarta al-musaddiqu bi risalati mursalin bi khalqi al-mu'jizati lahum. Wato da kace masa al-mu'min, wato shi ya gaskata, shi da ya aiken ya gaskata manzannin da ya aiko, don haka ma ya samu mu'jizoji ya sanya musu, idan in ya faɗa ba su yadda ba mutanen, sai kuma sai a kafa musu hujja. Da Annabi Musa da Fir'auna ko yana tambaya, wala wa ma rabbul alamin, wa ma kaji ce wa ma ko kamata ya ce wa man rabbul alamin cikin girmamawa, sai ɗauki kalmar ma ya amfani da ita da galibi ana ɗora ta akan gairu abin nan aqil, sai ce wa ma rabbul alamin, wai rabbul alamin da kake ta ambata waye wannan? Sai ce rabbus samawati wal ardi ma bainahuma in kuntum muqinina. Ko ya ƙara musanta ce rabbukum rabbu abaikum al awwalina, ya musunta ya ce rabbul mashriqi wal magharibi wa ma bainahuma in kuntum ta'qiluna. Sai ce la in ittakhadta ilahan ghairi la aj'alannaka minal masjunina, wallahi in ka riƙi wani abin bauta ba ni ba sai na sajjana ka, sai na kurkukance ka. Annabi Musa me ya ce? Qala awalau ji'tuka bi shay'in mubin, ko da zan kawo maka hujja cewa ai ko na aka yi. Qala fa'ati biha in kunta min as-sadiqin, kawo mana hujjan da gaske ne. Fa alqa Musa asahu fa idha hiya thubanun mubin wa naza'a yadahu fa idha hiya bayda'u lin-nazirina. Yace ga hujjojina. To shine nan ya ce wato yayi imani da manzanni, wato bi khalqil mu'jizati lahum, sai ya kirkira musu mu'jiza wanda in sun je sun faɗi sako ba yadda ba, sai su faɗi wani abin da ba iya zuwa da shi, kamar yadda Musa ya yi. Na'am. Allahumma al-muhaimin, mai kula da ayyukan bayi. Wannan kalma an same ta min muhaiminin yuhaiminu idza kana raqiban ala shay aw shahid ala ibadihi bi a'malihim. Wato Allah shi ke kula da ayyukan bayi, yana bin su ɗakin ɗakin, yana bin ayyukan bayi duk inda bawa ya wani abu, Allah shine mai tantance ayyukan, yana nan kuma sane a kansu. Al-azizul jabbar, al-aziz Allah mabuwayi, al-jabbaru mai girman kai. In ka ce mai girman kai ko? Eh, al-jabbar sai a ce mai girman kai. Girman kai ya cancanci Allah, don shi bai buƙatar komai wajen kowa. Sifar girman kai ko sifa ce wato gare ka mara kyau, wanda in ka ɗauke ta, manzo Allah yana cewa Allah ya faɗa a hadisi guda sai ce al-kibriya'u rida'i. Kun ga girman kai gyaftuna ne, mayafina ne, wa man yunazi'uni fihi aharaqtuhu bin nar. Duk wanda ya ja in ja da ni a cikin girman kai sai na kona shi da wuta. Shi yasa ma ake ce wanda duk ya mutu da girman kai kwatankwacin ƙwara azzarra, kwatankwacin ƙwara azzarra sai ya shiga wuta. Girman kai kwatankwacin ƙwara azzarra sai ya shiga wuta. Azzarra fa shine a samu Turwa, wannan turwa taka, ba babba ba, ba karama ba, tsaka tsakin turwa, a samu kanta sai a cire kan, sai a niƙa kan, a samu kwa pieces 100. To kashi ɗaya shine a zarra, shine an atom ko atom, wani abu da you cannot see it with naked eye, sai an sa binocular ko microscope sannan a gani, saboda ƙanƙanta shi baka iya ganin shi. Shine azzarra. To wanda ya mutu da haka daidai azzarra sai ya ci wuta ko ya shiga aljanna, dan sifa Allah ce girman kai. To amma shi Allah subhanahu wataala in ya girman kai ya cancanta, don bai son komi wajen kowa. Kai ko yanzu in ka zo kana fu fu fu, to ƙarshen ta yanzu aka fitsari ya ƙi fita ma kawai. Ai daga zuwa asibiti sai kwance wani lokaci, likita taimaka taimaka. Abinda kake ta koyo dare da rana, safiya da bareci, dole ka kwance wando ka miƙa a taimaka fitsarin ya fita. To ya kaga ina na girman kan, in ciwo ya samu, wayo wayo Allah, wayo Allah, ba girman kai, ka sauka kawai ka abin. Wala tusairu khaddaka linnasi ko. To wannan ayar dai ina ga sai mu ta sake komawa cikin ta mun dawo, bata gamu ba. Fa subhanaka allahumma wa bihamdik, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka allahumma wa natubu ilaik. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun ala al mursalin, walhamdulillahi rabbil alamin.
Subhana mai girma, kowar riƙe Ƙur'ani ba zai tsiyace ba. Wane mutum, maganar subhana mai girma, kowar riƙe Ƙur'ani ba zai tsiyace ba. Allah da kai ni ka fara.